Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 32. Ga Abba mamaki da al'ajabi ne suka lulluɓe shi. To waye mijinta take ikirarin ta yi wa Humaira? Shi ɓacin rai ma bai sa ya tambaye ta ba, saboda bai ga amfanin tambayar da amsa ta ba lalle ya aiwatar ba. Ga mami kuwa haka ta yi ta zarya a ɗaki. Ga dare ya tsala, babu damar kiran Hajiya Labuna don kai mata kokenta, balle kuma Babandi da take shakar ta kira kar ya ƙara sanar da ita wani abin ruɗani da fargaba. Da haka sai ta ci alwashin sauya Humaira ko a fuska ne. A ganin ta ko dan ƙaunar da ta nuna mata a baya, zai sa zuciyar yarinyar ta risina ta haƙura da Fadil. Ita kuma za ta yi tunanin wanda ya dace ya daidai da Humaira, su haɗa kafaɗa wurin auren, amma ba tsara ko fiye ma da mazajen da yaranta ke aure ba. Abba kuwa ya cika alƙawari, domin duk da irin ɓacin ran da mami ta kunsa mishi a daren jiya. Sai da washe gari ya wanki kafa bayan ya sanar da Yakubu mijin Fituwa, wanda ya cilla Abuja saboda ya san za a rina. Ya yi wa gidan ‘yar tasa tsinke tare da Mubarak da ya masa jagoranci. Ya tarar da mata kusan su biyar cikin shiga ta alfarma, sai baza kamshi suke na bugu, amma ko gezau kamar babu mai rai a gidan. Ganin dattijan mutum bai sa sun gaida shi ba. Gogaggun 'yan duniya ne daga kallo ɗaya, sai faman yatsa na fuska suke ana taunar cingan, har ɗaya na faɗin ko dai ba nan ne gidan Fituwa da TikTok ba. Sunan da Abba ya ji sun faɗi ne matuƙar bashi mamaki. Wato dai Fituwa tana nan a shafinta na social media duk da ya hana? Mubarak kuwa tunda zai jaraba ƙarshe ya raba kansa da social media, ya sa ko bayan dawowarsa bai damu da ya leƙa TikTok ba, kamar yadda buɗe status ba ɗabi'arsa ba ce. Hakan ya ƙara dalilin da bai san me Fituwa take shukawa ba. Kai tsaye Abba ya kira waya, ta amsa da murya ciki-ciki, don sosai Abban yake ba ta haushi. Ya ba ta umarnin lalle ta zo ta buɗe masa ƙofa yana tsaye a bakin ƙyaurenta. Jan haka hankalinta ya tashi, ga kuma matan TikTok da suka yi cirko-cirko a gaban gidanta, suna jira ta buɗe. Ta rasa uban waye ba su adireshin gidanta, kuma cikinsa har da 'yar Suno, don ta ɗauki muryarta, ta kuma ji an ambaci sunanta. Babu yadda ta iya, haka nan ta buɗe ƙyauren cikin rawar jiki. Don ubanki shine kika shanya mu muna ta buga miki ƙyauren gida? Lallai ai dole ki kasa buɗe mana ƙyauren, saboda kin gama cika shegen baki kina yi mana kurin gida. To bari mu shiga mu ga uwar da ke cikin gidan, mu yi wa jama'a bidiyo. Duk wannan zantakan na fitowa ne daga bakin 'yar Suno kuma kishiyarta mai zuwa. Da kesa da kisisi na ta samu Yakubu ya bata kwatancen gidan da zama za ta je ta taya ta murna. Abba ya shiru ya kasa magana, kansa har wani sarawa yake. Wannan tashin hankali har ina. Yarka ta ja a zage ka a gaban idanunka? Mubarak kuwa da ya zo iya wuya, daka musu tsawa yana ba su umarnin su bar wajen tun suna shaida juna. Kasancewar su tsageru suka hau dura masa a shari'a, yayin da 'yar Suno ta buɗe motar ta shiga tana masa zagi ta uwa ta uba. Abba ne ya hana shi magana har suka ja motarsa suka bar wajen. Fituwa ko kuka take sosai. Duk rashin kirki da rashin mutuncinta ba za ta so a zagi iyayenta ba. Yau gashi nan sanadiyyar ta an zage Abba tas akan idanunsa. Abba ya ɗago ya dube ta da idanunsa da suka kaɗa, sai kuma ya kaɗa kai, ya juya ya nufi mota bayan ya ba Mubarak umarnin ya zo su wuce. Kar ya ce mata komi saboda makwabta da kuma masu wucewa duk sun fito gulma har da matan aure. Ta a hanya ƙirjin Abba ya wani irin nauyi da zafi. Nan da nan ko idansa suka soma ƙaƙafewa. Hakan ya yi mugun tashin hankalin Mubarak, kai tsaye nufi asibiti da shi. Sai da aka shawo kansa ya da hayyacinsa kafin ya kira gida ya sanar da mami. Hankalinta ya tashi. Ko babu komai, duk da irin guma da ya mata tana son abinta. Dalilinsa ne ta aikata duk abin da ta aikata a rayuwa. Hankali tashi ta sanar da mutanen gidan, ta yi shirin tafiya. Mami, ina iya bin ku? Wani banzan kallo Humaira ta samu daga mamu, wanda ya ƙarasa ta sha jinin jikinta. Amma tana ji a ranta, durin tsiduwuya ba za ta iya rabuwa da Fadil ba. Ta ƙara jinsa a rai, musamman da ta istihara kan lamarinsa. Bisa shawarar da shi kansa Fadil ɗin ya kira ta a daren, ta ƙara jin ta samu nutsuwa da lamarinsa. Wannan ya sa ta nufi ɗakinsa tana hawayen ciwon Abba da addu'a Allah ya tashi kafaɗinsa. A ɗaki kuma ta iske wani tashin hankalin, wato Ummi ta ce cikin halin naƙuda. Duk da bata sanya ake haihuwa ba, amma daga yadda ta ganta tana ta juyi tana riƙe bayanta tana kirarin mutuwa, ya sa hankalinta ya mugun tashi. Babu wani abu da ya zo mata a lokacin sai mafarkinta. Ta shiga kwala ihu tana kira amma ina, gidan an watse an tafi ga Abba. Don haka a guje ta fito ta nufi sashen Anna neman ɗauki, saboda tsabar rufewar idanu da tashin hankali. Tana shiga ta samu Anna tare da Jannat suna hirarsu cikin yare. Ganin yadda ta faɗo musu sai da suka tsorata. Cikin tsawa Jannat ta ce, "Baki da hankali zaki faɗo mana ba sallama babu komai?" Humaira ta durƙusa a gabanta tana kuka. "Don Allah ki taimaka mu kai Ummi ta asibiti, haihuwa za ta yi kar ta mutu."
Magana ta ɗan shigi Jannat. Ko babu komai Ummita ta yi mata bautar da wani a cikin yaran mami bai taɓa mata ba. Ta kuma fi Humaira yin biyayya a gare ta. Anna ta yatsa na fuska. Ke har kin gane haihuwa za ta yi? A ina kika san wata naƙuda? Wataƙila ma juyi ne. Jannat ta dubi Anna, cikin yare take ce mata ai Ummita cikinta ya haura wata 8. Daga nan ta bi bayan Humaira, bayan ta yafa mayafi a kanta da ko ɗan kwali babu. Humaira dai da ta gaji da maganganunsu ta kuma fitowa don tunanin kiran wayan mami da ya faɗo ranta. Ke, ina za ki je? Mu je ki taimaka mata ki fito da ita. Bar na sa a nemo mana abin hawa. Tana kaiwa nan ta fita farfajiyar gidan. Motar ta su mami sun wuce da ita asibiti wurin Abba. Dawud ta yi karo da shi wanda shigowarsa kenan gidan bai ma san waina da ake toya ba, don wayarsa na kashe babu caji. Yauwa, maza nemo min abin hawa Dawud, Ummita ke naƙuda, yi sauri. A yajin haka a gaggauce ya juya. Can kuwa Humaira na kukan halin ciwon da ta ga Ummita a ciki. Ya zo ya kuma lafa mata kaɗan. A haka ta daure ta zura mata hijabi, ta taimaka mata ta miƙe suka fito, ko takalmi Ummitan ta kasa sawa. Sai Salati take tana ta tuba a yafe mata. Humaira ta nema mata gafarar kowa da take mu'amala da shi. Wannan ba ƙaramin tada hankalin Humaira ya ƙara yi ba. Har sun shiga abin hawa Jannat ta maida ta tace ta ɗauko kayan da aka haɗa mata na tarba haihuwa. Ita ma sai a lokacin ta tuna. Mami ce ta haɗa komai ta ajiye a ɗakinta, saboda ba a son Ummita ta gani balle har damuwarta ta ƙara ninkuwa. Da saurinta ko ta fita, ta koma ɗakin mamin tana lalube. Saboda tsabar ruɗiya bata ma gan shi a gefen madubi cikin ƙaramin akwati da aka aje ba. Dole sai Jannat ce ta je ta ɗauko, bayan ta balbale Humaira da masifar ruɗewar banza da ta yi a cewarta. A cikin ɗan sahun ma haka Ummita ta dinga salati da nana ta kalma a nema mata yafiya, har Jannat ta gaji ta ja tsaki, wai ta fiye raki da yawa. Dawud ne gefe kusa da ɗan sahun, shi kansa sai da Ummitan ta bashi tausayi. Ya ji dama haka haihuwa take? Dan suna tafa Jannat ta yi waya ta sanar da mami. Nan da nan ta ce su taho da ita asibitin da Abba yake, dan shi ma ya warware. Kawai dai maganin bacci ne bai sake shi ba, a cewar likita yana buƙatar hutu. Gadan-gadan aka karɓi Ummita, dan har ta soma zubar da ruwan naƙuda. Gaba ɗaya ahalin gidan hankalinsa a tashe yake idan ka cire Jannat da ke chatin abinta. Tashin hankalin mami bai wuce na fatan Allah ya sa abin da za ta haifa ya mutu ba, ko don ta huta da bibiyar da Wizi yake mata. Musamman yanzu da Ummita ta shiga watan haihuwa, kusan koyaushe sai ya mata wani shegen gajeren sako a WhatsApp cewar karki manta. Wannan kalaman su kaɗai yake ce mata, daga su baya ƙara koda harafi ɗaya. Ga Mubarak kuwa, babban burinsa Ummita ta rayu, kar ya rasa ta. Gaba ɗaya ya kasa sukuni, sai Safa da Marwa yake. Rihana dai na gefe tana danna kaunta tana jan salati, yayin da Humaira ke zaune shiru. Kafin a kai ga fitowa a sanar musu da ta haihu, suka ji kukan jariri ya karaɗe inda suke. Nan da nan suka nufi ƙofar suka yi cirko-cirko. Jimawa kaɗan ɗaya daga cikin nurse ɗin da ke ciki ta fito fuskarta a sake tana kallon su, ta ce alhamdulillah, ta sauka lafiya, an samu ɗa namiji. Nurse, ya Ummitan? Tambayar da Mubarak ya cilla mata kenan. Tana nan cikin ƙoshin lafiya, sai dai da alama 'yar shagwaba ce, sai kuka take mana tun bayan da ta haifo santalelan saurayin. Wani guntun tsaki Jannat ta ja, su kuwa babu wanda ya ce ufan, kowa da kalar tunaninsa. Humaira dai koma menene, koma wani irin tabo ne da yaron, ita ta gode wa Allah da har Ummita ta sauka lafiya, ta kuma rabu da cikin da ta tsana lafiya. Haka nan ma tunanin Rehana, babban burinta na kasancewar lafiya ‘yar uwarta ta sauka. Ga mami kuwa, ba su iya sun fahimci halin da take ciki ba, sai dai ga dukkanin alamu akwai wata damuwa da take ciki, don gaba ɗaya fuskarta ta nuna. Sun fi kyautata zaton kuma saboda lamarin haihuwar Ummita ne. Wa zai yi murna da haihuwar ɗan da aka same shi a fyaɗe? Babu shi kam, amma ƙaddara ce babu yadda suka iya. Ku je gida, zan zauna a gurinta. Ke Humaira ki mata abu mai ɗan ruwa da zafi wanda za ta cike kawo. Bata so tafiya ba ba tare da ta ga fuskar Ummita ba, amma sai ta daure ta amsa da to, ganin kamar har lokacin fushi sosai mamin ke yi da ita bata huce ba. Bayan tafiyarsu idan ka ɗauke Mubarak da mami ta kora don dubo ko Abba ya farka, babu kowa a asibitin sai ita mamin. Tana nan zaune ta yi shiru cikin tunani. To yanzu idan ya kasance za ta kai wa Wizi jaririn nan, wa za ta sa yi wannan aikin? Kuma ma ina za su haɗu? Ta dai san ba za ta iya raba Ummita da abin da ta haifa a asibitin nan ba, saboda babban asibiti ne kuma mai tsaro, ga kyamarorin CCTV ta ko'ina. Da haka sai ta zaɓi neman shawara abokiyar shawararta a ire-iren waɗannan gaɓoɓi, wato Hajiya Lubuna. Miƙewa ta yi ta fice can farfajiyar asibitin ta danna mata kira. Ringin huɗu ta ɗaga a na biyar. Ko sallama da dama bata wani ɗaɗa su da ƙasa ba busi ba, mami ta tare ta da sauri. Lubuna, ina cikin tashin hankali. Ga dai yarinyar nan ta haihu, an samu namiji. Amma kaina ya kulle. Yanda yaran nan suka sanya idanu akan jaririn nan, ta ina, kuma ta wace hanya zan so ma ɗauko shi na kaiwa waccan ɗan shegiyar? Kai Maryam, wannan ai abu ne mai sauƙi. Dukkin bikin wani sani a fargaba.
Kar ki yadda ki sanar da shi an haihu, ki bari sai nan da kwana 2 yadda idanu ba zai dawo kanki ba. Lokacin da kika samu wata wawa kekiyar dama sai ki fiddo da shi ko da haɗin bakin wani amintaccen mai aikin ku ne. A ɓoye dai aka fitar da shi, na tabbatar ba za a zarge ki ba. To kewa ma kike tunanin zai zarge ki bayan wannan halin iya wuya da kika gwada musu a rayuwa tsawon zama? Sauki ajiyar zuciya mami tai na samun sauƙi daga damuwarta. Shikenan, zan iya ka ƙoƙarina na ganin bai samu labari ba zuwa lokacin da zan aiwatar da shirina. Daga haka suka yi sallama bayan Hajiya Lubna ta ƙara jaddada mata lallai ta yi ƙoƙarin aikata hakan. Ko ba komai ƙimar gidansa za ta dawo. Idan ya so sai su san me za su yi a gaba don cimma sauran manufofinsu wanda babu ɗigon alkhairi. Da kyar Ummita ta iya tsaye da kukanta, sun gyara ta tas, an kuma yi mata sauyin ɗaki. Amma ko ɗaga kai ta kalli abin da ta haifa da ya kwaso kamanninta kamar an tsaga kara an karya ba ta yi ba. Ya yi kukan har ya haƙura ya tura yatsa a baki yana tsotsa, a haka ya yi bacci. Ita ma gajiya ta sa bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Ko da Mubarak ya shigo haka ya iske su. Ita bacci, jaririn ma haka. Fuskarta ta yi wani irin fayo, kuma ta ɗan sauka, ba kamar sanda ta yi ɗan kumburi ba kafin ta haihu. Ya kai duba ga jaririn. Kamannin da yaron ya da Ummita sai ya ji ya shiga ransa sosai, tausayinsa kuma ya mamaye shi. Ire-irensa suna nan birjik a faɗin duniya, waɗanda ƙaddarar samuwarsa ta hanyar da ba ta sunna ba ta faɗa musu, musamman ma a yanayi irin na Ummita ta hanyar fyaɗe. Amma hakan baya wanke taban da suka riga suka goga daga ubansu. Sai a ɗauki tsangwamar duniya a ɗora a kansu, alhalin da a ce sa ransu ne, su ma za su fi kwaɗayin a haife su ta hanyar aure. Ya ƙara kai dubansa ga Ummita. Ya tabbata ko ganin jaririn ba ta sanyi saboda tsana. Fatansa Allah ya sa wata rana zuciyar wannan uwa tasa ta risina har hakan ya jawo mata ƙaunar ɗanta. A hankali ya sa hannu ya ɗauki yaron ya mishi addu'a, har ma da mishi huɗu ba bisa umarnin Abba, wanda ya samu lafiya bayan Mubarak ɗin ya shaida masa abin da ke faruwa, ya sanya shi wa yaron huɗuba da sunan Ahmad. Abban kuwa ya tsaya domin rama sallar da ta kubce masa. Yana nan tsaye bayan ya shimfiɗe jaririn, haka mami ta shigo. Ganinsa a nan sai ta haɗe gida sama da ta ƙasa. Ba ta son abin da zai sa Mubarak ya dinga raɓar Ummita, da ma abin da ya shafe ta gaba ɗaya. So take kawai ya tattara ya bar garin zuwa camp, kafin ya bullo mata da wani abin da ba za ta iya ɗauka ba. Kai kuma me kake yi a nan? Ya dubi Ummita, gudun kar mami ta ɓaro wani abin har ta yi sanadiyar tashinta daga bacci, sai bai ce ufan ba ya juya ya fita. Mami ta ɗan dubi inda suke kwance, sannan ta juya ta rufe ƙofar ta bi bayansa. Ya sanar da ita saƙon Abba da na huɗubar da yawa yaron da suna Ahmad. Sai kuma ya rasa wanda zai sa sai kai? Me yasa zai min haka? Ina ruwanka da sabgar yaron da ba a san asalinsa ba? Mamaki ya kume Mubarak. Mami, wai lafiya kwana biyun nan kullum ranki a ɓace? Haba mami, dan Allah ki daina faɗin haka. Kar ki faɗa a gaban Ummita, abun babu daɗi. Kamar ta kifa masa mari haka take ji. Shi kuwa sosai ransa ya ɓaci. Ga damuwa da fituwa ta jefa abbansa a ciki. Ga kuma wannan haihuwa da ya tabbatar za a sha daga da Ummita akan duk abin da ya shafi ɗan. To ubana, sai ka faɗa min abin da ya kamata da wanda bai dace ba. Kaga ai zan ji tunda kai ka haife ni. Mubarak, tun muna mubi ina mai ƙara gargaɗinka akan fita hanyar yarinyar nan, ka kuma gaggauta cire ta a zuciyarka. Dan na rantse ni dai Maryama, muddin ni na haife ka kai ma ba shegen ba ne, ba za ka taɓa aurenta ba. Ya ji kansa yayi wani irin sarawa. A duniya ko misƙala zaratin bai taɓa zaton zai fuskanci wata matsala daga wajen mami akan Ummita ba. Ya fi tunanin zantukansa da Jannat da Anna ne ya sa ta zama haka, amma ba wani abu daban ba. Madadin ya magana sai kawai ya bata haƙuri ya bar wajen, don baya son su haɗa wata drama a asibiti. Da ficewarsa sai ga wayarta ta ɗauki ƙara. Duba da za ta yi ta ga ba kowa ba ne face Wizi. Sai da ta yi taga-taga za ta faɗi, da sauri kuma ta dafe ƙofar ɗakin. Ganin mutane a waje sai ta yi tunanin shigewa ɗakin da Ummita take. Ta ji nurse ta ce za ta jima tana bacci. Wannan ya sa kanta tsaye babu shakkar komai ta shiga amsa wayarta. Menene? Kiran na meye kuma kake yi min? Ba na ce maka kar ka kuskura ka kira ni ba sai ta haihu? Eh, dariya. Hajjaji kenan. Kina tunanin zaki yanke alaka da ni da wuri, alhalin kina tare da abu mafi soyuwa a rayuwata? Ina, ai ba zai yiwu ba. Ko da a ce yau gudan jini na ya fito a duniyan nan, ki sani kin samu jikan da zai kira ki da kaka, ko da kuwa daga bangon duniya ne. Ni kiran da nai shine, ya ake ciki? Ina ta magana ta WhatsApp, sai wani yunokiya kike nuna min. To idan ba su kike na yi eya ne ba, wato na yi diran mikiya a gidanki, ki gaggauta sanar da ni halin da ake ciki. Ta fesar da cikin koko yana nan a dunkule. Wata irin zufa ta karyo mami, ta ji hatta da jikinta ya ɗaurawa. Ta juya inda Ummita ke kwance, ganin ta ɗan motsa ya sanya ta sauri ta buɗe ƙofar ta fice. Bata ce masa ufan ba har sai da ta ƙarasa ficewa zuwa farfajiyar asibitin. A ɓangaren Ummita kuwa tsafta ji muryar mami tana abokin wayar ta magana wai akan me zai kira ta. Sai dai ko alama bata tsinkaye abin da ya ce ba.
Motsin da ta yi na farka tana ƙoƙarin tashi ne ya sa mami ta fice daga ɗakin. Ta buɗe idanunta tar, ga wani jiri da ke kwasarta daga kwancen tsabar yunwa. Tunanin maganganun mamin take sanyi, amma lokaci guda kukan da jaririn da ke gefenta ya tsala ya sa ta karkata ta kalle shi. Kallo na ƙurilla. Burinta ta hango kamannin ubansa, ko ta samu shaida da za ta nuna domin a binciko inda yake a cafke shi. Sai dai kuma banda su ɗin wa ya taɓa ganinsa. Kukan yake tana jin wani iri a zuciyarta. Yanayin da bata taɓa hangensa akan yaron ba yana zuwar mata a sannu a sannu. Ta kasa miƙewa zaune balle ta samu damar kai masa tallafi, a haka su Humaira suka shigo suka riske ta. Ganin su yasa ta koma ta kwanta, sai kawai ta soma kuka a hankali. Da sauri Rehana ta karasa ta ɗan rungume ta, tana ƙoƙarin mai da ƙwallo da ke cikin nata idanun. Ya isa haka dan Allah. Ki yi haƙuri tunda Allah ya raba lafiya ‘yar uwa. Humaira ko aje kwandon kayayyakin da suka zo da shi tai, ta shiga haɗa mata bisa umarnin mami da suka yi karo da ita za ta fita da waya a kunne. Ta dai katse kiran ta musu magana, kusan ba a nutse take ba, sannan ta sa kai ta ƙarasa ficewa zuwa farfajiya, su kuma suka yi ciki. Rihana ta saki Ummita ta ƙarasa ga bebin da ya ɗan jinkirta kukan da yake, ta ɗauke shi ta zuba mai idanu. Can kuma ta kalli Ummita. Kamar ta ce kun yi kama, sai kuma ta ji tsoron kar ta ji haushinta. A haka aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin da sallama, suka amsa aka shigo. Baba Amina ce ƙanwar Abba, sai ko Abban da kansa, a bayansa kuma Mubarak. Abban da kansa ya kiranta ya sanar da ita zancen haihuwar, wannan ya sila zuwanta. Ita ta taimaka wa Ummita ta sha shayin ta ci abinci kaɗan, a nan kuma Abban da ita suka haɗu wajen yi wa Ummita nasiha da nuna mata muhimmancin yarda da ƙaddara. Sosai kuma maganganun suka shige ta. Sai a nan ma take jin wai mami ta je gida ta da a bakin Abba. Bayan fitar su Abba da Mubarak ne kuma Baba Amina ta zage wajen taimaka mata, ta yi wanka ta shirya tsaf. Shi ma yaron ta wanke shi, ta sa mishi sababbin sutura. Wankewar da ya sanya kamannin mahaifiyar ta sai ya ƙara bayyana muraran a fuskarsa. Hatta da ɗan bakin taban da Ummi take da shi a gefen kumatunta, haka jariri Ahmad ma. Ta yi ta satar kallonsa cike da sha'awa, ga wata irin ƙaunarsa da ke yi wa zuciyarta ƙawanya. Ba zato ta ji Baba Amina ta miƙa mata shi, har ya kusa faɗuwa ba don Allah ya sa ta tare da hannunta ba. Daure ki yi haƙuri ki bashi ya sha Ummi. Insha Allah wata rana zai zamo miki abin alfahari. Kar ki duba hanyar da kika same shi. Ki yi haƙuri. Ki yadda da wannan wata jarabawa ki ce da baki saki kubce mata ba. Wata rana sai labari da yadda Allah. Kwalla suka cicciko mata ido. Nan Baba Amina ta taimaka mata, yaron kuwa ya cafke ya soma tsotsa kamar zai tsaga mata fata. Haka yana sha tana jin wani irin ciwon mara, ga zafin fusgar da yake yi, har hawaye ta soma tana jujjuya kai. Humaira da ta zuba mata idanu ƙarar waya ta ya katse ta. Ganin sunan Fadil akan sikirin ɗin na yawo ya sa ta fita daga ɗakin, ɗauke da ɗan ƙaramin murmushi a fuskarta. Da sallama ta ɗaga wayar, ya amsa mata a sake. Baɗona, wato idan Fadil ayyuka suka hana shi kiranki, ke ba za ki ɗauki waya ki kira shi ba ko? Yar dariya ta yi kaɗan da har ta tsinkayo sautinta. So da dama yanayin shagwabar da muryar da Fadil kan yi mata magana yana bata mamaki kuma yana bata dariya. Shi dai a lalle ta ji tausayinsa ko da yaushe. Oh, dariya ma na baki? To ai ku yanzu zan bar duk abin da nake ki ganni da yammacin nan. Ta ɗan rausaya da idanu kaɗan tana murmushi. Ka yi haƙuri to, ni ba na ma gida, Ummita ta sauka lafiya muna asibiti. Allah sarki, me aka samu? Da sanyin jikin tausayawa yaro Ahmad ta amsa, namiji ne, an masa huɗuba da Ahmad. Ya yi addu'ar fatan alkhairi a gare shi, kafin kuma ya ƙara da kwantar mata da hankali, da nuna mata su ne suke kusa da ita, su kasance masu jarumta, su dinga ƙarfafa mata gwiwa. Kamar dai sun haɗa baki da Baba Amina. Haka ya taiwa Humaira nasiha, hakan ya sanya tsantsar so da ƙaunarsa wanda bata san mafarinsu ba, suka shiga ratsa ta sosai. Ya ƙarasa zancen da faɗin yauwa kuma bana son kina asara hawayenki, musamman ma da yake bana kusa. Ta ɗara sanar da idanunta kamar yana gabanta saboda jin nauyin maganarsa. Bari na ƙyale ki, ma yi magana an jima insha Allah. To, na gode, a gaida mutanen gida. Za su ji. Na ce ba? Na'am. Ta amsa gami da tattara nutsuwarta, dan sautinsa ya nuna koma menene zai faɗa mata yana da matuƙar muhimmanci. Ina matuƙar ƙaunaki. Sai ta sauke ajiyar zuciya tana jin tsikar jikinta na miƙewa. Tana son furta masa ita ɗin ma hakan ne a wajenta, amma wata kunya ta hana ta aikatawa. Sai kawai ta ji ɗib ya yanke kiran. Ta numfasa, kafin ta ja ƙafafunta zuwa ciki, duniya na mata wani irin daɗi ga ƙaunar Fadil da ke ƙara tsumata. A ɓangaren Fadil kuwa, aje waya ya jikinsa duk a mace saboda shauƙi da kewar Humaira da ya mamaye shi. Har yanzu yana shakka kada wani abu ya sauya zuciyarta daga gare shi. Sati 3 da kwanaki da suka yi saura, jinsu yake kamar shekara, duk kuwa da cewar a zahiri ga IBB na faman tashi faɗi wurin ganin an haɗa dukkanin abin da ya dace dangane da lefe da kuma list na waɗanda za a gayyata.
Fadil ɗin shi ma sosai mai da hankali ga ginin gidansa, wanda an kammala komai sai kayayyakin furniture da yake sawa, dan alkawari ne ya ɗauka wa kansa, da yadda Allah sai dai Humaira kawai ta shigo gidansa, amma baya buƙatar a mishi hidimar da babu wanda zai mora sai shi sai kuma matarsa. Ita ɗin yake so da ƙauna ba komai ba. Fadil ai ba a nan take ba, wai an danne wa bodari kai. Ba Humaira ce mai canza zuciya ba, mami ce tsiyar. Shin ko za ta bari a yi auren? Ko ko me take kullawa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.